Kallon irinsa kuma ba za a taɓa ba. Saboda haka za mu buɗe da shi kuma littafin maulanmu sai mu wanda ya yi shi tsarabar maulidi na shekaran bara wancan. Insha Allah za mu buɗe da shi, sai kuma mu shiga karatun sai da a gurguje za mu yi insha Allah. Bismillah, ba sai an abin da nake ba kawai.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Alayka salatu llahi summa salamuhu.
Shi wace tsira da aminci Allah su tabbata gare ka ya Rasulullahi.
Ya akramul kurama.
Ya mai girma cikin dukkanin wanda yake ga yana da girma, bare ma in annabi ya zo guri kowa ba shi da girma. To shine annabi kaɗai shine mai girma, to aminci ya tabbata a gare shi. Ya mafi kyan dukkanin halittun Allah, in dai annabi na guri to kowa mummuna ne. Idan kyau ake nema, to in aka ji an ce maka ajmalun nas suratan, mafi kyau a cikin mutane, tsarin jiki da komai, duk abin da ka san na annabi to mai kyau ne. Idan ka ji an ce wane yana da kyau, to in ka je ka duba kyan nashi, in dai wanda ya taɓa kallon annabi ne, to ba zai ga kyan wannan ba duk yanda yake. Saboda shi ne ma har saboda kishi na Nana Aisha take cewa ana cewa annabi Yusuf yana da kyau nan, tana so ta gan shi ya yake ne. Da annabi ya mata haka sai ta ga annabi Yusuf a tafin hannunta. Da ta kalle shi ta kalle ta ce su zanen hannun naka ma fi shi kyau. Da kake ji ana cewa wai shi yana da kyau, yana da kyau din, kyansa yana sa a yanke hannu wai ko? To shi annabi mu inda a ce za a bar kyan kuma a cire kwarjininsa ka kalle shi, mutuwa za ka yi wannan. Shi yasa sai Allah ya sa mar kwarjini ba a iya kare mar kallo, sai dai ka dan kalli kaɗan kaɗan kawai da idon. Wani zai tsaya kallon iya hanci har a tashi bai gama kallon hancin ba, wani zai tsaya kallon ƙwayar ido, amma in aka cire kwarjininsa ka kalle shi duka, wallahi sai ka mutu. In dai kyan annabi Yusuf ya sa an yanke hannu, to annabi ko an kalle shi wallahi mutuwa za. To amma sai Allah ya sa mar kwarjini yadda baka isa ka kura mar kallo ba. Shi annabi Yusuf yana da kyau, amma kuma an iya kwara mar kallo, saboda shi kyan nashi ba a zuba mar irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ajmalul anam sa.
Alayka salatu llahi summa salamuhu.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya Rasulullahi.
Ya sayyidul akwani.
Ya shugaban dukkanin kasantattu, duk abin da kaji an ce annabi ya zama shugabansa, to kawai Allah za ka cire komai, kowa duka yana kasan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mustafa na'am.
Ya shugaba zaɓaɓɓe, abin ce na'am.
Fa in tas'aluni.
Yace idan aka tambaye shi cewa cikin cewa waye ne masoyinsa, waye mai shiryar da shi hanya mai kyau,
fi habibi wa jawabi rasulillahi.
Yace shi dai amsar da zai bayar, shi annabi ne mai shiryar da shi, kuma shi kaɗai ne masoyinsa.
Fi za lam
A cikin haka ko ai bai zama abin zargi ba. Mutum ya ce maka shi annabi yake so. Wani lokaci wani masoyi yana tafiya, jikin kekensa ya rubuta sai annabi. Sai ka duba shi ba, wai har da rubuta wai sai annabi, siyasa yake ne annabi? Ai kowa san annabi kan babba ne, amma me ka rubuta sai annabi? Kaga wannan an zarge shi kenan. To shi yasa da baba ya san haka ya ce to shi fa annabi ne masoyinsa, kuma shi ma ka je ka duba mashin ɗinsa sai annabi ne. Yace to cikin wannan amsar to shi bai zama abin zargi ba. Na.
Ataka faqiru.
Yace wani mabukaci ya zo ƙofar gidanka ya Rasulullahi.
Ya malazi.
Ya mafaka, wanda duk wanda ya sha wuya in ya nemi mafaka ya rasa, to ya zo gidan annabi zai samu gurin faki. Na.
Garibun haqiru.
Eh, wani bako ne dai wanda ba shi da komai.
Hatibu dahara fahatadaw.
Lokaci zamani ya sunkuyar da shi, kuma ya riga ya sunkuya, ba shi da komai, bai san ina zai riƙe ba. Duk wanda ya shiga wannan matsayi, to in dai ya ɗauko annabi ya sa a zuciyarsa, wallahi ya warke. Sai dai in bai san me ake nufi da soyayya ba. Masoyin budurwa ma lokacin da damuwa ya dame shi sai ɗau waya, bari in ɗan kira yarinyar nan ɗan rage. Ba damuwa bace ta masa, to ina ga masoyin annabi, yau a ce yau ya tuno da masoyinsa. Sai sa Shehu Ibrahim ke cewa idan nisan tafiya ya hana shi saduwa da annabi, ya ce to ko sakan ɗaya annabi bai bar zuciyarsa ba. To duk inda masoyi yake in ya zama haka, Duk girman damuwa zai iya sa ta a kwandon shara ya wuce.
Ya ɗarufati zamani.
Ya wanda ya ba da mamaki a zamani, sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai ba da mamaki ne da ajuba da rufa ta duk abin mamaki. Shi annabi ne kaɗai ya zo rinka ba da mamaki a mutane. Abin da ya baka mamaki shine mutum ne gashi nan ka gan shi sifar mutane ne shi. Amma kuma idan yana magana sai ga har cikin haske yana fita daga cikin bakin shi. Kamar yadda walƙiya ke kyallawa. Abun mamakin da ya fara ran da ya sauka duniya, duk wanda ya zo ɗauke shi sai ya ji shi kawai ya ji zuciyar shi fa yau. Idan ka zo da wani ɗan zazzaɓin ka da ka zo barkatu an baka annabi, wallahi ka warke. Duk wanda ya zo barkatu sai abin ya bashi mamaki, kai wannan ɗan an taɓa haifan irinsa kuwa? Eh, da ba a taɓa ba. Duk wanda ya zo ce wallahi an haifi wani abin da ba a taɓa haifan irinsa ba, wannan abun mamaki ran da ya zo ke. Abin da zai baka al'ajabi kafin ya sauka kowa in dai mutumin banza ne ya tsorata, wallahi dai razana. Razana fa wani bai san me ya razana da shi ba, wani kuma ya sani, ya san ya karanta ba ya buɗe. Wanda guda man dan bautan gunki ne kawai shi dan hauka ne, sai ya tsorata bai san me ya tsoratar da shi ba. Wani kuma gunkin nasa ne ce tashi ka bar nan, ga can wanda yake nuna hanya daidai, ni ma ta kaina nake. Gunki ne ya turo mai bautan gunki ya zo ran da aka haifa ne bai zo karɓi musulunci. Ai ko ka san duk duniya ba a taɓa samun abun mamaki irin annabi ba. Shi yasa wai ake cewa wai an mai ta sa'alu anin naba'il azim, sai ake cewa wai Qur'ani ne wani ba'ul azim, amma kuma Allah zai fihi shi Qur'ani hi namiji ne, to annabi ne babban labari. In ka ji ana babban labari to annabi ne kaɗai babban labari. In labarin ka ya cika buhu 100 da rubutu, to na annabi kuma duk alƙalman duniya za su rubuce ba su rubuce girmansa ba. Kaga ƙarshen buhu ya ƙare ko? To babban labari annabi ne kaɗai mai ba da mamaki a mamaki, sallallahu alaihi wasallam.
Ya akramul kurama.
Ya mai girma cikin waɗanda suke ga suna da girma.
Fil urbi wal ajam.
A cikin Larabawa da mu baƙaƙe annabi shi shugaban kowa ne.
Ya shafi al akwani.
Kai ya wanda yake warkar da duk wani mara lafiya a cikin kasantattu.
Ya sayyidul wara.
Ya shugaban talikai gaba ɗaya.
Faduba li abdi.
Bi adabika ya atu. Yace kai duk wanda ya koyi da irin abin da ka zo da shi, yace wallahi shi kan ya more. Akwai wata bishiya ake cewa aljanna, wata ce duba. Yace to shi ya samu wannan. Idan ka ɗabi'anci da irin ɗabi'ar annabi, to ba duba kaɗai ba, abin da ya fi duba ma za ka samu. Ai ƙarshen mai bauta za ka je ke to shi aljanna yake kwaɗayi. Ba haka wani? To in dai kwaɗayin aljanna kake ji, in dai kana son annabi, ka huta, aljanna ka samu. In dai aljanna ne ba, za ka zo ka ji ai ba annabi ba. Waɗanda suka ji suna son annabi, idan ka so su ka huta, bare wanda ya riƙe son annabi. Wallahi sai dai jarrabawa na duniya kawai, amma in dai kana son annabi a zuciyarka, ba aljanna ba kuma aljanna kuma ka fi ƙarfin ta. Aljanna sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa hadha ka lafzi.
Yace wannan shawarar da nake baka wani lafazi ne.
Fiddatun in asabtu.
Idan ka ɗauka ma'ana koyi da hala irin na annabi nan ce wani diamond ne in ka ɗauka ya ishe ka.
Wasfi sifatil Mustafa.
E cewa ina sifanta maka sifofin annabi.
Sayyidul anam.
Shugaban talikai gaba ɗaya.
Wa mahama
Ta'amad da abu. Yace duk lokacin da zamani ya sunkuya ya dagule kamar yanzu, yace to muna da baban halittu sallallahu alaihi wasallam. Ya masara yayi tsada, mai yayi tsada, komai yayi tsada. In ka saya yau gobe ka koma sai ka ji ya ƙara Yobe, goben ka koma ya ƙara 100, sai ka kasa gane yaya abin yake. Idan zamanin ya dagule kowa shiga damuwa ce to mu muna da baban mutane shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to in an shiga wannan rikicin to musu annabi ya ko annabi a ransa wallahi ko bai ci ba sai zuciyarsa ta nutsu. Na'am.
Wa zaka rasulillahi ya
In baka gane ba wannan shine rasulullahi.
Ya sayyidul umma.
Ya shugaban mutane gaba ɗaya.
Ta'ammaitu hatta qila inni aqu.
Baba ya ce ya makanta. Har ma ana ga kaman ya makance, in ba gane makantan ba, ai mutane in sun ganka ka shiga wani damuwa na annabi, ana zargin ka, ana nuna ka kaman ka zama wani abu ne daban.